Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 35. Ban san shi ba, sunan shi Abraham, ɗan sanda ne. Yana aiki a unguwar Gwaza, kuma shi ba musulmi ba ne. Na ɗaga kaina sama ina shanye kukana. Abraham. Ya maimaita sunan sannan ya jinjina kansa. Shiga ciki, za ku yi magana da Suwaiba. Na gyaɗa masa kai alamar gamsuwa, sannan na saka hannuna na share hawayena, na juya na nufi cikin gidanmu. Ko da na shiga na samu Suwaiba zaune a falon mama, tana ta rusar kuka kamar ba ita ba. Tana gani na ta soma bani haƙuri tana faɗin na yafe mata. A iya sani na Abdallah baya duka, balle na ce dukan ta yayi tilasta mata zuwa ta bani haƙuri. Sai dai idan wani abin ya faɗa mata, ko kuma tilasta mata yi. Abdallah. Zuciyarsa cike take da abin da Halimatu ta faɗa masa. Ba so ɗaya ba ya sha jin sunan Abraham a gurin Abdulhamid. Sai dai da kamar wuya idan zai iya faɗa mata kai tsaye idan har shi ɗin ne. Me zai sa ya tona kansa asiri? Me zai sa ma ya mata fyaɗe tun farko? Me yasa ya shigar 'yan fashi? Sai dai ya yarda Halima ba za ta mai ƙarya ba, tunda ita ɗin bata san Abraham ba, kuma bata san cewa shi ɗin ba musulmi ba ne, idan har ba shi ya faɗa mata ba. Yana tsaye jikin motarsa Suwaiba ta fito daga cikin gidan su Halimatu, da nufo inda yake da hijabinta har ƙasa. Bai tsaya jiran ta ƙaraso ba ya buɗe side ɗinsa ya shiga, ya zauna yawa motar ki, tana shiga ya gaba. Ta yi zaton hanyar gidansu zai nufa, sai ta ga ya ɗauki hanyar family house ɗinsu. Doctor, baka haƙura ba ne? Ta tambaya cikin kuka, ko kallon inda take bai yi ba, har ya shiga titin unguwarsu. Na baka haƙuri, ka ce ita zan ba wa haƙuri, ita ma na bata, amma bai isa ya sa ka yafe min ba akan ɗan abin nan da nai. Sai a lokacin ya kalle ta. Ɗan abin da kika yi, ɗa ne ma? Kin san irin kuncin da Halima take fuskanta? Kike neman ki ƙara mata wani? Ko ba su a tsakanina da ita, ita ɗin ‘yar uwata ce, kuma kin sani. Ko dan ‘yan uwantakan da ke tsakaninmu bai isa ya sa ki raga mata ba? Ko da ma a ce ita ce ta neme ki da faɗa? Ko karuwa ce ya cancanci ki ƙyale ta, saboda mutunci na. Amma dan shashanci, kika shiga public place kamar nan, kina magana anyhow. Idan aure zan yi kin isa ki hana ni ne? Ko faɗan da kika yi zai sa in fasa? Tunda ya fara faɗan take ta kuka har ya faka a bakin ƙofar gidansu. Da gaske saki na ɗin za ka yi? Ko dai ban sake ki ba, dole ne na sa masu Intisar wata uwar mai tarbiyya da sanin ya kamata. Da sauri ta haɗe hannayenta. Don Allah ka yi haƙuri. Ka sake ni idan sakin zai sa ka huce haushinka. Daga baya sai ka maida ni. Amma kar ka ƙara aure don Allah, wallahi na bari ba zan sake ba. Yanzu kuma na gano har da hankali baki da shi. Idan aure zan yi kin isa ki hana ni ne? Ba a aure na aure ki? Fitar min daga mota. Ya faɗa a tsawace, fuskarsa babu alamar wasa. Don Allah ka yi haƙuri. Na ce ki fita. To, yaushe za ka da aka ɗauke ni? Ban sani ba. Yadda ya daka mata tsawa ya sa ta yi saurin buɗe motar ta fita. San ba ta taɓa ganin Abdallah a cikin irin wannan yanayin ba. Sukan samu saɓani wani lokacin, kuma ko da shi ne da gaskiya sai ta yi ta fushi, amma haka zai bi ta ya ta bata haƙuri har su shirya. Amma bai taɓa yunƙurin faɗa mata ko da baƙar magana ba. Amma yau ta kai har ya kai hannu ya mari fuskarta. Hakan bai ishe shi ba, sai da ya tilasta mata ta je ta bawa Halima haƙuri. Abun kuma da ya fi ƙona mata rai kenan. Bayan ya mata barazanar zai sake ta, yanzu kuma ya tilasta mata zama a gidansu, har yana zancen ƙara aure. Lalle sai yanzu ta tabbatar ba ƙaramin so yake wa Halimatu ba, saboda kawai ta taɓa ta yau, duk ya mata wannan abin. Har yana faɗan wai ta taɓa mutuncinsa. Bata ƙara jin ta tsani Halimatu ba sai da ya reverse da motarsa ya bata a bakin ƙofar gidansa a tsaye tana kallonsa. Kai tsaye gidansa Hajiya ya nufa, har lokacin tunanin abin da Halimatu ta faɗa masa yake. Yana ta neman dalilin da zai sa mutumin nan ya mata fyaɗe. Yana buƙatar faɗaɗa bincike, kamar yadda yake buƙatar jin komai daga bakinta. Sai da ya bakin sannan ya fita daga motar ya nufi ƙofar falon Hajiya, wacce ya gani a buɗe. Hango ana mopping ya sa shi ya tsaya a bakin ƙofar yana kallon Hajiya, wacce ita kuma ta fito riƙe da fulo. Ta aje fulon a saman wani center carpet da ta sa aka shimfiɗa mata a gefen ƙofar, sannan ta zauna. A gabanta ya je ya zauna yana miƙa mata gaisuwa. Lafiya ƙalau Husaini, ya gida? Daga wani gurin kake ne? Eh, Suwaiba na kai gidansu. To, wani abin ake a gidan nasu? Kai ta ne dai ta kwana biyu. Sai Hajiya ta tashi daga kishingiɗar da ta tana kallonsa, abin da bata taɓa ji ba. Ban gane ta kwana biyu ba. Me ya faru? Saɓani kuka samu? Bai ɓoye mata komai ba tun daga abin da ya faru har haƙurin da ya sa ta ba Halimatu. A maimakon Hajiya ta bata laifinta, sai ta koma ganin laifin Abdallah.
Wato sai yanzu na gano ba ƙaramin so kake wa matan nan ba. Ni ɗin nan ma dan mahaifiyarka ce kawai, shi yasa na hana ka ka hannu. Me yasa zaka ga laifin Suwaiba? Abin da Halima take ni kaina ina jin haushi, balle kuma ita da take matarka. Matata ce Hajiya, na sani, amma ba zan lamunci matata ta ci mutuncin ‘yan uwana ba. Ko babu su Halima jini na ce. Yadda mahaifinmu bai yarda mu raina ‘yan uwansa ba, haka ni ma ba zan yarda matata wacce take ƙarƙashin ikona da kulawata ta raina min ‘yan uwa ba. Ta tsaya a matsayinta na matata, Halima kuma tana nan a ‘yar uwata. Allah dai ya kyauta. Idan baka mutu ba komai gani kake. Ita ma banda iskanci ya za a yi ta riƙa aika maka abinci gurin aiki? Neman suna? Bayan ta san kai ƙanin mijinta ne? Wallahi yarinyar nan ba ta da kunya sam. Na raina tarbiyyarta. Hajiya, kin dai tsana Halima, kuma bata miki komai ba. Matsalar ta ɗaya, ta auri Abdulhamid, kuma Abdulhamid nan ɗanki ne. Ina laifin ta taimaka masa ta aure shi a halin da yake ciki? Amma kin ɗauki tsana kin ɗora mata, bata miki komai ba Hajiya. Yanzu ai zaki ga ranarta. Zaki gane ta yi jihadin auren ɗanki. Ba aure zai yi ba? Yanzu ba budurwa zai auro ba? Duk wanda bai san ba shi da lafiya ba yanzu zai sani. Ke da shi yanzu za ku gane idan Halimatu tana da haƙuri ko ba ta da shi. Tunda ya fara magana ta zuba mishi ido, ta rasa gane irin son da yake ma Haliman nan. Baya taɓa ganin laifinta kuma baya son a ga laifinta. Ta dai rubuce ka ta shanye Husaini. Ina tunanin ko ni da nake mahaifiyarka baka sona kamar yadda kake son matan nan. Bata samu kan ɗan uwanka ba, kai ta samu kanka. Shi yasa kullum kake cikin mata bauta ita da 'ya'yanta. Murmushi yayi. Hajiya, me laifin Halima dan ta aure Abdulhamid bata aure ni ba? Kuma ba cewa ta dole sai na aure ta ba. A lokacin da kace min kana son ka aure ta, wallahi na yi murna sosai, kuma na ji daɗi. Dan na fi kowa son haɗa zumunci da iyalan Malam Usman, saboda alaƙarsa da mahaifinku. Kuma ita wannan Suwaiba baƙi ba take ba, za ka auro mai ɗan kumari. Na ji daɗi ƙwarai, tunda ita Halimatu jikinta luwai-luwai yake. A'a, wai sai kawai na ji zance ya canza. Ban san yadda aka yi ta ja hankalin Hassan ba, ko dan tana ganin kamar ya fi ka arziki ne oho. Shi da ba ruwan shi da zancen aure ma, amma haka ta ja hankalin shi har ya zo da maganarta, kuma bayan ta san kana son ta. Yanzu da auren ya ɗore da sai ka riƙa kallonta a gidan ɗan uwanka kuma kana son ta? Wani abin haushi ma wai da aurenta take bin maza a waje. Ko shi yasa ta aure shi don ta samu damar hakan ma wa ya sani. Yanzu kuma aure ya mutu, kana nuna alamar santa. Ta ya kuwa za ku shirya da ɗan uwanka? Kuma jama'a ku ce musu me? A family ai ta kallon mutum kai? Kamar ya ce wani abu sai wata zuciya ta hana. Ya san daidai yadda zai wa Hajiya bayani ba fahimta za ta yi ba, kuma ba za ta daina ganin laifin Halima ba. Shi kanshi bai ji daɗin abin da ta yi ba a wancan lokacin. Sai dai ya ɗauki abin da ta aikata a rashin tunani da kuma ƙaddarar da ke binta. Agogon wayarsa ya kalla. Hajiya, zan wuce gida, sai da safe. Allah ya ba mu alheri. Na manta ban faɗa maka ba. Surukan Hassan sun kira, sun roƙi alfarma a ɗaga masa auren nan har zuwa Disamba. Sun ƙara wata 4 kenan. Allah ya kai mu, ya sanya alheri. Amin. Daga haka ya juya ya fice daga gida. Halimatu. A daren na raba kowa abin da zan bashi, babu wanda bai murna ba. Washe gari aka tashi da hadari a garin, sai dai hakan bai hana ni saurin shirya yarana suka wuce makaranta ba. Ni kuma na shirya na nufi gurin aiki, ina ta Allah Allah kan ruwa ya sauko. Na yi sa'ar samun Napep, na shiga ina faɗa masa inda zai kai ni. Muna tsaka da tafiya ya soma nuna min wata mota da ke bin mu, mai motar na ta ɗaga mana hannu mu tsaya. A lokacin da na leƙa sai na gane Abraham ne, na rasa yadda zan yi da shi. Me zan masa ya fahimci ba na son ganin sama, balle in saurare shi. Ban bar mai Napep ɗin ya tsaya ba, sai da muka kusan isa kamfani, sannan na buƙaci ya tsaya ya sauke ni. Mai Napep ɗin na yin fakin Abraham ya faka a ɗan gaba da mu kaɗan. Ko kuɗin shi ban tsaya ba shi ba, na nufi gurin Abraham ɗin rai a ɓace. Ko da na isa ya sauke gilashin motarsa, aiko take na rufe shi da masifa. Me kake buƙata ne? Me yasa zaka riƙa bibiya ta? Ba na son ganin ka, ba na son wata alaƙa ta shiga tsakanina da kai. Don girman Allah ka ƙyale rayuwata na huta. Ihu fa kike yi, baki tsaya kin saurari abin da zan faɗa miki ba. Na san ba kya son ganina a gidanku, shi yasa na biyo Napep ɗin da kika hau. Har na buɗe baki ne magana sai na ji tsayuwar mota a bayana. Juyowar da zan yi sai na arba da Ahmad yana sauke gilashin motarsa. Lafiya? Sai na kalle shi, na kalli Abraham, na sake kallonsa na ce lafiya ƙalau. Ban san dalilinsa na tsare Abraham da ido ba, sannan ya sake kallo na ce shine mutumin da yake bibiyar ki?
Na kalli Abraham wanda ya saurin tada gilashin motarsa yana mata ki. A'a, maƙocinmu ne. Bai sake ce min komai ba, ganin Abraham ɗin ya bar wajen, sai shi ma yi wa motarsa ki ya ƙarasa cikin kamfanin. Sai a lokacin na sallami mai Napep ɗin, na ƙarasa cikin kamfani da ƙafa. Yana shiga abokan aiki na suka fara min murna, wai an canza min aiki. An bani wanda ba shi da wahala, kuma mai albashi mai tsoka. Na yi murna kamar yadda su ma suke taya ni murna. Sannan na wuce ofis ɗina ina sanye da tufafin da na fi so kuma suka fi karɓata, wato a baya. Ganin Ahmad ne a cikin ofis ɗin, ya tsaya a jikin windo ya ba wa ƙofar ofis ɗin baya, hannayensa duka biyu a cikin aljihu. Gaba ɗaya ofis ɗin ya turare da ƙamshin turarensa. A zatona ko na yi latti ne ko kuma wani abin na aikata ba daidai ba. Ina kwana ranka ya daɗe. Bai amsa mun ba, kuma bai jiyo ba, sai ya kamar bai san na shigo ofis ɗin ba. Wataƙila kuma bai san na shigo ɗin ba ne, tunda ban yi nokin ba. Hakan ya sa na juya na fita daga ofis ɗin, sai na tsaya daga bakin ƙofa na ƙwanƙwasa. Ina ta jira a ce in shigo, amma shiru bai ce min ba. Ni ko na dage ina ta ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Can dai na gaji da tsayuwa sai na ɗan tura ƙofar a hankali da zumma na leƙa na ga ko ya nufo ƙofar ko kuma zama yayi ko wani abin yake. Kamar munafuka haka na leƙa ofis ɗin. Kamar haɗin baki sai muka ido huɗu da shi. Ya jiyo daga jikin wunda yana kallo na da mamaki. Saurin koma ne na rufe ƙofar, do sai kunya ta kama ni. Amma hakan bai sa na fasa ƙwanƙwasa ƙofar ba. Har lokacin kuma bai ce min na shigo ko na tafi ba. Lallai wannan mutumin akwai girman kan tsiya. A gurin ne ta tsayuwa, da na gaji sai na samu guri na zauna. Zan iya shiga ofis ɗin ya ce na shigo ba tare da ya bani izini ba, tunda kamfaninsa ne. Ko da yake na ga alamar kamar ya sauko daga yadda yake, ba kamar da ba. Yana jikin ƙofar ya buɗe ta da ɗaya hannunsa, yayin da ɗayan yake cikin aljihu. Tsayawa yana kallo na, ni kuma na tashi tsaye ina sadda kaina ƙasa. Ofis ɗin nawa ne ko naki? Amma ai kamfaninka ne, kai kake da ikon ofis ɗin. Ofis ɗin nawa ne ko naki? Ya sake tambaya. Nawa ne. Idan wani abu ya ɓata a ofis ɗin nan ke zan tuhuma. Ba a barin ofis a buɗe kamar yadda kika yi. Ki riƙa kula da wanda zai shiga da wanda zai fita. Ya ƙarasa yana nuna min security camera da ke bakin ƙofar ofis ɗin. Sai a lokacin na lura da ita. Ke za ki ba mutum izinin shigowa ofis ɗinki, ba wai ki tsaya jiran ya baki izini ba. To idan na shiga ka ce na maka ba daidai ba fa? Barin jikin ƙofar ya ƙarasa gaban tebur ɗin aikina yana duba wasu takardu da ke wajen. Hakan ya sa na shiga ofis ɗin, na ja kujerata na zauna. Me kake nema? Bai amsa min ba, sai duba takardun yake har ya ɗauko wata takarda yana nuna min ita a saitin fuskata. Wannan. Juya ya nufi ƙofar fita, har zai fice sai kuma ya juyo ya kalle ni da manyan idanuwansa masu ɗaukar hankali. Me yasa biki kai ƙarar mutumin nan gurin 'yan sanda ba? Shi ma ya ɗan sanda ne, kuma ya ce min ya tuba, ya kuma bani haƙuri, kuma ya ce zai musulunta ya aure ni. Ɗan sanda, ya aka kika sani? Ranar da na je kai ƙararsa ofis ɗin 'yan sanda shi na samu a ofis ɗin, kuma kamar shi ma yana da muƙami a cikinsu, don oga na ji suna kiransa. Dawowa ya gaban teburin na ya tsaya yana kallo na. Faɗa min dalili guda ɗaya da ya sa ya miki fyaɗe a wannan rana. Kin ce ɗan sanda ne. Da kakin ya tafi? Kallonsa kawai ne, sai na ƙi amsa masa. Shi kuma ya tsare ni da ido irin na babba da yaro, fuskar nan na nuna alamar fusata. Ok, fine. Ya furta yana ɗauke idonsa daga kaina zuwa ga takardar da ke hannunsa. Fuskarsa a rufe, kuma yana ɗauke da bindiga. Mijina suka je nema a lokacin baya nan, shine suka ce za su bar masa saƙo. So yanzu kin yafe mishi kenan. Kin yadda zai musulunta. Kina ganin da gaskiya yi nadamar da zai iya bayyana kansa a matsayin wanda ya miki fyaɗe? Kina ganin zai yadda ya bar aikinsa da sana'arsa saboda ke? Domin bayyana kansa a matsayin wanda ya miki fyaɗe yana nufin rasa komai nasa. Sannan me yasa kike tunanin cewa musuluncin da gaske zai yi? Ba kya tunanin idan ya samu sa'ar ki zai iya auren ki, ya ɗauke ki ya mai da ke wani gurin inda biki isa ko hararar shi ki ba? Addinin kuma sai ya ga dama zai yi? Na yi shiru ina ta nazarin kalamansa. Faɗa min, me yasa ya dawo gurinki? Ya ce yana buƙatar haihuwa, saboda zai iya mutuwa a koyaushe. Hakan yana nufin yana neman haihuwa kenan bai samu ba, sai da ya miki fyaɗen, shi yasa ya kawo kansa. Ina ‘yar uwar takardar nan? Ya ƙarasa yana nuna min takardar. A take na shiga duba, zuciyata cike da tunani. Duk wannan duba takardar da nake idanunsa na kaina. Ke san wani abu? Kina da saurin yarda da mutane. Kina da tsoron fushin wasu.
Kina iya shanye baƙin ciki don wani ya farin ciki. Su ne abubuwan da suka ƙara sa ki a damuwa. Rayuwarki abar tausayi ce wallahi. A yanzu ma za ki iya faɗawa wani tarkon. Ya faɗa yana kallo na kamar ba shi ya magana ba, domin babu alamun hakan a tare da shi. Ban ga takardar ba. Ki je reception ki tambayi inda suka tura ta, sai ki karɓo. Yana faɗar hakan ya nemi guri ya zauna, ni kuma na sa kai na fice. Na isa reception ɗin, suka faɗa min ofis ɗin da zan je, wani ɓangare na kamfanin. Da na isa na ƙwanƙwasa aka bani izinin shiga. Sai da na gaisa da matan na faɗa mata abin da nake buƙata. Sai ta ɗauko wasu files ta duba, ta miƙo min takardar. Ke ce sabuwar ma'aikaciyarmu ko? Eh, na amsa mata, tare da miƙa mata hannu kamar yadda ita ma ta miƙo min nata. Ya yi kyau, sunana Zainab, ni kuma Halima. Sannan na juyo daga ofis ɗin na nufi ofis ɗina. Wannan karan ma sai da na ƙwanƙwasa sannan na shiga. Jakata na tara a buɗe, hannunsa kuma riƙe da wayar da nake kyautata zaton tawa ce. To me kuma ya kai shi gurin jakata, da har zai sa hannu ya ɗauko min waya? Da sauri na kai hannu na fusge wayar ina ɓata fuska, alamar ban ji daɗin abin da ya min ba. Uffan bai ce min ba, sai kallo na kawai yake. Kamar an ce min na duba saman tebur ɗin dai, sai ko na ƙyalla ido na hango wayata kusa da jakar. Hakan na nufin wayar da na karɓa ba tawa bace kenan, tashi ce. Aiko ba shiri na aje mai ita a saman tebur ɗin, sannan na ɗauki tawa ina jin kamar ƙasa ta buɗe in shige ciki. Takarda. Ya tambaya fuskarsa babu alamar dariya. Sai a lokacin na tuna da abin da na je nema. Na yi saurin miƙa mishi takardar, ya karɓa ya miƙe tsaye. Me aikin shi da har 'yan fashi za su je neman shi? Da gangan ne kamar ban ji shi ba, ba don komai ba, sai don ya fita ya bar min ofis ɗin. Ban ba shi amsa ba har ya kai hannu ya ɗauki wayarsa yana ta kallo na ya fice. Sai a lokacin na samu nutsuwa har na cire wayata daga password. Kamin na taɓa komai sai saƙo ya shigo min da wata baƙuwar namba. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Na yi ta kira biki ɗaga ba, kina ta rejecting calls ɗina. Ko ba komai Halima, ko don 'ya'yanmu ai kya raga min. Baki san maganar da zan faɗa miki ba. Izuwa yanzu idan ba raina kike so ya bar jikina ba, ya kamata a ce kin tausaya min. Wallahi kullum abin da na aikata yana damuna. Na rasa samun sukuni. Idan har biki dawo gare ni ba Halima, ban san halin da zan kasance gaba ba. Tabbas gobe na za ta zama mai rauni kuma a bar tausayi. Ina gama karanta saƙon na goge. Sai yanzu na gano dalilin ɗauko wayata da Ahmad yayi. Wataƙila kiran ne yayi yawa, shi yasa ya ɗauko yana ta min rejecting, kamar na sa shi. Na yi aiki na kamar jiya, yau ma ban ci abinci ba, sai dai na sha ruwan lemon da aka kawo min tare da take away ɗin. Misalin 5 na tashi, ban bar ofis ɗin ba sai da na yi sallar la'asar. Misalin 5 na tashi, ban bar ofis ɗin ba sai da na yi sallar la'asar. Daga ofis ɗin na wuce gidan ƙawata Hajara. Mun daɗe muna hira, na labarta mata abubuwan da suka faru tun bayan rabuwarmu, wato bayan zuwan da ne na ƙarshe gidanta. Sai magariba na baro gidan, kamar koyaushe, Napep 'yar gidana na hau, na doshi hanyar gidanmu. Yana fitowa daga Napep ɗin na yi arba da Abraham wanda ke tsaye jikin ƙofar gidanmu. Sanye da riga da wando na shadda har da hula. Gulab ɗin da ke ƙofar gidanmu ya haska fuskarsa. Tufafin sun masa kyau kamar ba shi ba. Wai gane ko ina ban ga motarsa ba, ban ga alamunta ba. Bayan na sallami mai Napep ɗin na nufi inda yake tsaye, yana ta kallo na. Na ce, menene kuma? Tambaya ki na zo yi. Bayan mutumin ɗazu, wa kika faɗa na miki fyaɗe kuma ina bibiyar ki? Shi ne abin da ya fito daga bakinsa yana ta kallo na, fuskarsa babu alamar wasa. Babu, shi ma kuma ba faɗa masa ne ba. To ya aka ya sani? Na masa shiru, sai kallon mamaki nake bin sa da shi. Waye kai Abraham? Ina son in san tarihinka. Waye kai? A maimakon ya amsa min sai kawai ya amsa min da, sirrina nawa ne ni kaɗai. Sai ke, ya kamata ki san da wannan. Yana faɗan hakan ya ɗaga daga cikin ƙofar gidanmu ya nufi hanyar titi. Da kallo ne ta bin shi har na daina hango shi. Sannan na juya ina ƙoƙarin shiga gida. Namra ta fito da sauri, gani na ya sa ta tsaya. Momi yi sauri, ga daɗi nan ya zo, ya yi mana siyayya har da ke.
Kai, kai, kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na furta da ƙarfi ina ɗora hannuna a saman kai. Bayan tafiyar Amina, Abdallah ya kira ni a waya. Sai na tashi na bar ɗaki na shiga ɗakin ina inda babu kowa, ina amsa wayar. Tambaya yake min akan Abraham, yana faɗa masa abin da na sani da kuma farkon haɗuwar mu har abin da ya kawo zuwa yau. Bayan ni akwai wanda ya san wannan maganar? Eh, oganmu na gurin aiki. Halima, kin amince masa da yawa haka? Kin manta waye shi ne?
A'a, babu wani aminci a tsakaninmu. Ya dai nemi yafiyata. Kuma na rubuta labari na a ranar Children's Day. A gurin ne ya gane cewar ni ce, saboda labarin yarsa ya shigo ciki da kuma na kamfaninsa. Ban gane ba. Zuwa kika kika fallasa kanki a bainar jama'a? A'a. Ɗaya bayan ɗaya na bayyana masa yadda abin ya faru, har da zancen siyan tikitin da Abraham ya yi min. Hakan kuma ba ƙaramin ɓata masa rai ba. Wawuya kawai. Ta yaya Abraham ɗin zai siya miki tiket kuma ki karɓa ki je? To ba gashi na ci gasar ba? Da Allah can, sakarya kawai. Ya kashe wayarsa. A iya tunanina ni kan banga illa zuwa bikin da na yi ba. To ina ruwana da shi? Ai ba son shi nake ba, don yarana na je. Ko da na fito daga ɗakin dukkaninsu suna zaune a tsakar gida, har da mama. Sai zancen Aminu suke. Kusa da inna na zauna ina sauraron mama da ke faɗin, namiji dai ba shi da kunya. Yanzu duk abubuwan nan da Aminu ya miki har ya manta. Ya iya murje idon shi har da miki siyayya. Yana roƙon ki ki koma masa. Ya manta irin cin mutuncin da ya miki ne? Ko kuwa rintsi ido ya zo ne? Mama ke ma dai kya faɗa. Ni wallahi yanzu ko mai sunansa ba na son na ji. Sai na riƙa ganin kamar duk halinsu ɗaya. Na faɗa ina taɓe baki. Sai in na tai dariya ta ce kuma kin ga fa idan da rabon shiryawa sai a sake shiryawa, tunda akwai 'ya'ya har huɗu. Ai ko aure kika yi a wani wajen hankalinki dai yana kansu. Ni kam da zaki bi ta tawa, da kin haƙura kin koma masa, tunda dai ya gyara halinsa, kuma mahaifiyarsa yanzu tana son ki. Sai mama ta yi saurin taron numfashin inna tana girgiza kai. A'a wallahi, wahalar da ta sha ta isa haka. Ai ba a yi rai don wani rai ba. Wani lokacin mai hali baya fasa halinsa. Allah dai ya baki wani na ƙwarai, wanda zai so ki tsakani da Allah, wanda zai ƙaunace ki har ƙarshen rayuwarki, ya zame miki gata, ya share miki hawayenki, kuma ya so ‘ya'yanki kamar nasa, wanda zai riƙa jin tausayinki yana tsoron cutar da ke. Dan murmushi ne, samun irin wannan namijin yana da wahala mama. Mutum ɗaya na sani da zai iya min haka, shi kuma babu wannan damar a yanzu. Ni kam na yanke ƙauna daga yin aure. Haba dai, fata na garin Lamiri. Idan biki aure ba me zaki? Aure ya haife ki kuma ya haifa miki ‘ya'ya. Ina kan fata na na ganki a ɗakin mijinki. Aisha da Hafiza da Husna kamar jira suke, aiko suka yi kan mama. Ba ma kamar Hafiza sarkin baki. Mu da ba a ƙauna ai sai a kai mu ƙofar gida a aji. Wai har wani fata ake mata ga mu a zaune. Ita ba ƙara ita ta yi auren ba har ta haifi masu mata addu'a, mu da ko mashinshini ba mu da shi? Duk dariya muka yi har da ita, sannan su ma ta yi musu addu'ar. Sai a lokacin na ɗauko siyayyar da Aminu ya min na buɗe ina duba. Atamfa ce har guda biyu, da turare, da sabulun wanka da na wanki, sai 'yan kayan tanɗe-tanɗe. Babu abin da na ɗauka, a gurin na raba mama da inna atamfar, sabulun wanka da na wanki kuma na raba wa ƙannena, turaren na bawa baba. Sauran kayan tanɗe-tanɗen kuma a nan na ba su suka raba a tsakaninsu. Ina zaune a gurin amma ko cokulet ɗin ban ci ba, sai aikin danna wayata kawai nake. Gobe idan Allah ya kai mu ina son zuwa gidan Gwaggo Ramatu. Mama ta faɗa. Gaskiya kam, kin kwana biyu biki leƙa ba, ga ta ita kaɗai ta rage muku cikin gwaggwannin. Na faɗa har lokacin idona yana kan waya. Shi yasa ai nake son zuwa, sai na siya mata sabulu na kai mata. Da gangan na kalli Hafiza na ce ga sabulun Hafiza na, ta baki ki kai mata mana. Wata uwa harara ta watsa min. Eh, ni da baki a ƙauna ba? To ba zan bayar ba. Kuma mama a ɗakin ki zan aje, idan ban gani ba Allah ba ruwana. Ta faɗa tana tashi ta bar gurin. To idan ba ruwanki ai ba ruwan kowa. Na faɗa ina dariya. Ina ma dariyar take, haka ma mama. Dama sun san Hafiza ba ta da nabi a gidan in dai a babin faɗa da masifa ne. Sai dai fa akwai son ‘yan uwanta kamar ranta. Hakan yasa baka iya bambance ni da ita, ka ce kowa da uwarsa. Mun zama kamar uwa ɗaya, dama kuma uban ne ya haɗa. Gaskiya ne, rayuwa kenan. Aka ce wata rana zuma, wata rana maɗaci. Yau dai ga dukkan alamu gidan su Halima suna cikin farin ciki. Amma inna ta kawo wata shawara. Ta ce da Halima ta yi haƙuri ta koma Aminu. Anya, hakan zai yiwu kuwa? Anya Halima za ta yarda ta koma Aminu? Kuma fa ba abin mamaki ba ne ta koma Aminu. To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.